Kada iyaye su zalunci 'ya'yansu, kada 'ya'ya su zalunci iyayensu, kada ɗan uwa ya zalunci ɗan uwansa, kada makwabci ya zalunci makwabcinsa. Allah madaukakin sarki ya ce tilka ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqq, muna karanta su gare ka ya rasulullahi da gaskiya. Wamallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufin zalunci ga talikai, Allah bai nufin ya zalunce mu. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, yani annahu mana'a nafsahu. Inna Allah la yuzlimu misqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lalle Allah, la yuzlimu misqala dharra, Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Baka yi ba, Allah ba zai ce kayi ba. Kayi, Allah ba zai ce baka yi ba. Wa in taku hasanatan yudha'ifaha, idan ka aikata aikin alkhairi sai Allah ya ninka maka. Wa yuti min ladunhu ajran azima, kuma ya baka daga gurinsa lada wanda yake mai girma. A suratu Yunusa Allah maimaita mana irinta, inna Allah la yuzlimu misqa, inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a.
يظلم الناس شيئا.
Walakinna an-nasa
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, Allah baya zaluntar mutane da komai, ba abin da Allah zai zalunce ka. Walakinna an-nasa anfusahum yuzlimuna, sai dai su mutane kawunan su suke zalunta. Karka ga ka zalunci wani, kanka ka zalunta. Karka ga ka zalunci wasu, kanka ka zalunta. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ƙara ba mu labari cikin suratul Gafir, ya ce ka dabi qaumi Nuhi wa Adun wa Samud, matsalu da abi qaumi
مثل داب قوم نوح وعاد وثمود الذين من قبلهم مثل داب قوم نوح وعاد وثمود والذين من قبلهم وما الله يريد ظلما للعباد.
wallazina min ba'dihim Allah madaukakin sarki ya ce mislu da abi qaumi Nuhin wa Adin wa Samud, kamar ɗabi'un mutanen wato Annabi Nuhu da mutanen Annabi Salihu, su ne Adawa ko Samudu. Mislu da abi qaumi, mislu da abi qaumi Nuhin wa Adun wa Samud wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka biyo bayansu. Wama Allahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya nufin yayi zalunci ga bayinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ƙara gaya mana cikin suratul Qaf, ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعباد.
Wama ana
ما أنا بظلام للعبيد.
Allah madaukakin sarki ce ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba wanda ya isa ya canza magana a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wama ana bi zallamin lil abid, Allah ce kuma ni ba mai zaluntar bayina ba ne. Shi yasa Allah ya ƙara maimaita mana a cikin suratu Ali Imran, ya ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika bima qaddamat aydikum, wannan ya faru ne da abin da hannayenku suka gabatar. Wa anna Allaha, kuma lalle shi Allah, laysa bizallamin lil abid, Allah bai mai zaluntar bayi ba ne, Allah bai zaluntar bayinsa. Ya ƙara cewa zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika bima qaddamat yadaka, wancan zalika bima qaddamat aydikum, wannan zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, suratul Hajj.
Allah ce shi ba mai zaluntar bayi ba ne. Allah ya ƙara gaya mana a cikin suratul Fussilat: man amila salihan fali nafsihi.
عمل صalihan فلنفسه ومن أساء فعليها.
Wa ma rabbuka
وما ربك بظلام للعباد.
Wa ma rabbuka bizallamin
ربك بظلام للعبيد.
Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikata na ƙwarai kansa ya aikata mawa. Wa man asaa, wanda ya munana, fa alaiha. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai zamo ba, bi zallamin lil abid, mai zalunci ga bayinsa. Allah ya ƙara gaya mana cewa wato a cikin suratul Baqara: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawma, Allah ya ce mu ji tsoron wani ne, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mayar da mu zuwa ga Allah gaba ɗayan mu, ko mun so ko mun ki. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, za a cika ma kowace rai da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce ta ba. Allah ya ƙara cewa may ya'mal min as-salihati wa mu'minun.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Ba ita ba, fala ya khafu zulman.
فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa may ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata aiki daga cikin ayyuka na ƙwarai, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fala yakhafu zulma, ba zai ji tsoron zalunci ba, wala hadma. Haka kuma alhadimu ayyun qasamin sawabi ihsani, Allah madaukakin sarki ba zai tauye wani abu daga sakamakon kyawawan ayyukansa ba. Wa zulm, abin da ake cewa zalunci, ayyu Aqaba bi dhunubihi ghairihi. Allah madaukakin sarki yana nuna mana hadari da illa ta zalunci, amma yau wasu sun ɗauki wannan zaluncin wata hanya ce da za su yi amfani da ita su zalunci kansu, su zalunci al'umma. Kai, zaluncin nan fa har Allah subhanahu wataala akwai masu zaluntarsa. Wani zai mamaki a ce ya za ya zalunci Allah? Ai duk sanda ka sanya wa Allah kishi ya ka zalunce shi, domin shirka zalunci ne. Shine malam ya ce wa qad fassara kathirun min al-ulama, mafi yawa daga cikin malamai sun fassara bi anna dhulm, abin da ake cewa zalunci, huwa wadu'u shay'un fi ghairi mawdu'i, mutum ya ijiye abu ba inda ya kamata ijiye shi ba. Da ka ije abu ba inda ya dace ba, ka yi zalunci. Ubay bin Ka'ab yana cewa law anna Allah azaba ahli samawati wal ard, da Allah madaukakin sarki zai yi wa mutanen sammai bakwai da mutanen ƙasai bakwai azaba gaba ɗaya, la azabahum, da Allah ya azabtar da mu, wa huwa ghairu zalimin lahum, kuma Allah bai zalunce mu ba. Walau rahimahum, da Allah ya so ya mutanen sammai bakwai da mutanen ƙasai bakwai rahama, lakanat rahmatuhu khairul la, da rahamar ma ta zama alkhairi ga Allah subhanahu wataala min a'malihim, fiye da aikin da muke gabatarwa. Wa annahu Ubay ibn Ka'ab atabnu Mas'ud, ya je wurin Abdullahi dan Mas'ud, fa qala lahu mislu zalik, sai ya ga mishi kwatankwacin wannan. Summa ata Zaid ibn Thabit, sannan ya je wa Zaid dan Thabit, fa hadathahu, ya bashi labari annabi sallallahu alaihi wa sallama mislu zalika, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin wannan. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah su suka ruwaito wannan. Wa qawluhu, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, waj'altuhu bainakum muharrama, Allah ya sanya zalunci haramtacce a tsakanin junanmu, ya ce fala tadhalamu, kada ku yi zalunci. Yani annahu ta'ala harrama adh-dhulma ala ibadihi, abun nufi Allah ya haramta zalunci ga bayinsa. Wa nahahum, Allah ya hane su ayata zalamu fi ma bainahum, kada su yi zalunci a tsakanin juna, kar a zalunci juna. La'anna adh-dhulmu naw'an, zalunci kashi biyu ne. Ahaduhuma, na farko zulmun nafs, Zaluntar kai, mutum ya ƙwari kansa, ya zalunci kansa da kansa. Wa azamuhu, mafi girmansa, ashirku billahi, hada Allah da wani, kama ƙala tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, cikin suratul Luqmanu. Allah ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi, ka ambata lokacin da Luqman al-Hakimi yake gaya wa ɗansa, wa huwa ya'idhuhu, yana masa wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kar ka hada Allah da wani, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne wanda yake mai girma. A suratul Nisa'i Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara ga duk wanda ya mutu yana hada shi da wani. In dai kana hada Allah da wani, to Allah ba zai gafarta maka ba matakar ka mutu akan wannan aqidar. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta koma bayan haka, zunubin da ba shirka ba, ga wanda Allah ya so. Wa may yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bace bata wacce take mai nisa. Ƴan uwa, hadarin shirka ya wuce duk yadda muke tunani. Tun da kaga hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya zo magana shirka bai daga masa kafa ba, to babu wani wanda zai shirka ga Allah ya shi. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Wa ma qadarullaha.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka. La in ashrakta, wallahi ya Rasulullahi, da a ce zaka shirka ga Allah, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin waɗanda suka yi hasara ayyukansu. Balillahi fa'bud, Allah shi kadai zaka bauta mawa, wa kun minash shakirina, ka zamo cikin masu godiya. Allah ce wa ma qadarullaha haqqa qadari, basu girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, ƙasa gaba ɗayanta da mukar Allah ce ranar tashin alƙiyama. Was samawati matawiyatun bi yamin, ita ko sama a bar nadewa ce da damar Allah subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki baran abin da suke hada Allah da shi. Hadarin shirka fa, ulul azm minar rusuli su 25 sai da Allah ya jero su ya ce da za su shirka kaf da Allah ya bata ayyukansu. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na'am. Bayan nan
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am. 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 Akwai Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na 15.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Na'am. Ya labarin mahaifansu?
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط.
Na'am.
Zalika hudallahi.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Gaba ɗayansu.
ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaum. Wannan kalma ta la ilaha illallah mun ba da ita ga Annabi Ibrahim zuwa ga mutanensa. Allah ce narfa'u darajati man nasha, muna daga darajar wanda muka so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka gwani ne, Allah masani ne. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba, muka baiwa ga Annabi Ibrahim da Ishaqa shine na biyu, wa Yaquba shine na uku. Kullan hadaina, dukkan su mun shiryar da su. Wa Nuha hadaina min qablu, ay wa hadaina Nuha min qablu, mun shiryar da Annabi Nuhu tun gabani shine na huɗu. Wa min zuriyati, daga cikin zuriyarsa Dawuda na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kazalika najzil muhsinin. Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Wa Zakariya 11, wa Yahaya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14, kullum min as-salihin, dukkan su suna cikin bayin Allah na ƙwarai. Wa Isma'ila 15, wa Yasa 16, wa Yunus 17, wa Ludan shine cikon na 18. Allah ce wa kullum faddalna alal alamin, dukkan su mun fifita su akan talikai. Shine wani malami yake cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum. Yace a cikin watilka hujjatuna ɗin nan, ayoyin nan da Allah ya karanta, minhum thamaniyatun min ba'di ashrin, Allah ya ambaci annabawa takwas bayan 10. Jama'a, ga 10 ga takwas sun zama nawa? 18. Amma waye buƙa sab'atun wa hum, akwai ragowar guda bakwai. Shine Allah ya ce wa minaba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Daga ubanninsu da zuriyarsu da ƴan uwansu, Allah ce mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Nan a aya an kawo guda 18, akwai ragowar guda bakwai. Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifulu 23, Adamu 24, bil mukhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad shine aka yi cikon khataman na 25. Sai Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Wannan shiriya ce ta Allah, Allah yana shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa. Ai akwai wanda suka ga annabin ba su yi imani da shi ba, akwai wanda suka ga sauran annabawan ba su yi imani da su. To sai Allah ya ce su 25 ɗin nan, wala washraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da a ce za su yi shirka kaf gaba ɗayan su, da Allah ba ta aikin su. Saboda haka ƴan uwa, shirka ta farko, ai zalunci na farko shine zulmun nafs, zaluntar kai, shi kuma hada Allah da wani, wannan bala'i ne. Wasani na biyu, zulmul abd li ghairi, bawa ya zalunci waninsa, shi ma Allah ya hana. Bayan Allah ya hana ka zalunce shi ka hada shi da wani, to Allah ya hana ka zalunci dan uwanka. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin hudubarsa ta hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'rabakum alaikum haramun. Jinananku, dukiyarku, mutuncinku haramun ne a tsakaninku. To yau ku dubi yadda ake zubar da jini a ƙasar, ku dubi yadda ake kashe mutane ba gaira ba dalili saboda bakin zalunci. Dubi yadda ake suburbuɗar dukiyar bayan Allah. Akwai waɗanda fa banda damfara ba abin da suke, wasu ha'inci, wasu macuta ne a ƙasar nan fa. Saboda ƙwarewa a zalunci, akwai mutumin da zai anshi kayan ka bashi miliyan 1 ya je sayar 500,000. Ya tafi hotel ya kwana, ya ci kaji, ya ebo karuwai, kan ka farga bashin mutane sama da miliyan 100, 200, 300 ya hau kansa saboda ɗora wa kai bala'i. Mata a cikin gida ga su nan ana kiransu 'yan gobara, Su 'yan gobara ne waɗanda ba su shakkan bashi, ba su tsoronsa. Ka gama cin na safe da ƙyar, na rana da dabara, da daddare sai an yi hikima, amma ka ji ana binta miliyan 30, ana binta miliyan 20. Ta rikitumo kaya a local government ne, a banki ne, wurin waye, ba abin da ya dame ta saboda tsabar zalunci. Akwai waɗanda ake wa kirari: ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci, ga tsohuwa fitar rabo, rijiya gaba dubu, kowa baki ya ba Allah. Kuma musulmi ake ma wannan kirarin. Kaga yana bubudewa sai ka ce dan wajen talatu ya zalunci mutane, ana mai kirari, yana jin yayi abin arziki. Allah ya ce wa sayalamul ladzina zalamu.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah madaukakin sarki ya ce da sannu azzalimai za su san a wace majirkita za a jirkita su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, da jinananku da dukiyarku da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne a tsakaninku. Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya haramta a yau ranar hajjin bankwana a wannan watan, sannan kuma a cikin wannan gari mai albarka. To amma yau mutane sun ɗauki cin mutuncin mutane ba a bakin komai ba. Annabi Muhammad ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharr ay yahqira akahu al-muslim, kullu al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Idan kana so ka ga makurar zunubi, kana so ka ga kankat a sharri, mutum ya ci mutuncin dan uwansa musulmi. To yau ba komai ba, wasu ma sun mai da shi fashion design, sun mai da shi fashion. Wani gaba da gaba zai zo ya ci mutuncinka, da wulaƙanta kai, tozarta ka. Wani ya kira ka a waya ya ma zagin ƙare dangi. Wani ya kafa hotonka a social media ya ci zarafinka. Shi dai burinsa so yake sai ya sauke mutuncin da Allah ya baka. Wannan ba koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ya tafi gidan rediyo ya sharara ƙarya, ya aibanta wani, yana ganin shi yayi. Dan uwa, ina makaina nasiha, ina ma nasiha, ina mana nasiha, ina ma kowa da kowa nasiha, mu kiyaye cin mutuncin juna. Wallahi mu kiyaye, wannan ba karamar masifa ba ne. Yace tawaqqadu al-mazlumi iz da'a lahu la yarfa'u fawqa as-suhubi thumma yujabu. Tawaqqa du'a man laysa baina du'aihi wa baina ilahi al-alamin hijabu. Wala tahsibanna Allaha mudrihan lahu wala annahu yukhfa alayhi khitab. Dan uwa, wani malami yana biya waɗannan baitoci yana cewa tawaqqadu al-mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta. Iza alahu, lokacin da ya daga hannu yana roƙon Allah. Wanda ka zalunce shi ya daga hannu yana roƙon Allah, la yurfa'u fawqa as-suhubi, addu'arsa ana daga ta saman girgije, summa yujabu, sa'annan Allah ya amsa masa. Ka ji tsoron wanda addu'arsa babu shamaki wa baina ilahi alamin hijabu, tsakaninsa da ubangijin talikai. Wala tahsibanna Allah, karka taba zaton Allah mudrihan lahu wala annahu yukhfa alayhi khitab, karka taba zaton cewa akwai abin da wanda ka zalunta zai gaya wa Allah wanda zai buya gare shi. Shine Allah ya ce wala tahsibanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Har zuwa yaushe?
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Suratu Ibrahim, Allah madaukakin sarki ce: wala tahsibanna Allah ghafilan aw wala tahsabanna Allah ghafilan, kar ku taba zaton Allah marabkani ne amma ya'malu zalimuna, dangane da abin da azzalimai suke aikatawa. Inna ma abin sani yuwakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah na jinkirta musu ne ga wani yini wanda idaniya ke zub da hawaye, wanda idaniya ke zub da hawaye. Akwai wata baiwar Allah, wata 'yar siyasa ne, na manta sunanta, 'yar Kano ce fitacciya, ku tuna min sunanta mana. Eh, Naja'atu. Kun ga wannan matar ta taɓa faɗin wata magana, aka ɗauke ta mahaukaciya. Kuma wallahi dole ina tunanin sai an dawo kan maganar wannan Najar, dole ne. Ku dubi bala'i da masifa da balbalin bala'i da muke ciki a Najeriya. Yau mutum ɗaya ya kwashe kuɗinmu ya je ya buɗe banki ɗaya bayan ɗaya har banki 500 na 595. Duk duniya banda Najeriya ina ake wannan dabbancin? Kuma wallahi ba abin mamaki ba ne ka gan shi yana yawo a cikin gari. Wallahi a daidai lokacin da ɓarawan akuya ake yanke mushi shekara 6 ko 7 a gidan yari, haɗe da bulala. Wannan fa wanda Allah ya sa kwanan shi na gaba ne, ba a kashe shi ba. Wato zaluncin nan da ake mana fa, wala kar ku ɗauka Allah bai sani ba, Allah na sani. Da dama daga cikin mu akwai waɗanda idan alkiyama ta tsayu kawai liz za a yi ta yi, a yi ta kiran sunan aljanna, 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 aljanna. Ku kabbara mana jama'a. Ai ba zai yi ba malam. Ku ji daɗi a nan duniya da kuɗin haram, kuma ku ji na lahira, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai da Allah, in kai wa Allah ba daidai ba zai yafe maka, amma duk wanda ya zalunci bayan Allah, Allah ba zai ƙyale shi. Wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna. Kar ku taɓa sanin zaton Allah marabkani ne dangane da abin da azzalimai suke aiwatarwa. Innama yuwakhiruhum, abin sani Allah na jinkirta musu, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, ga yinin da idaniya ke zubi da hawaye. Allah ya ce innamas sabilu ala allazina yazlimuna an-nasa.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس.
Allah ya ce innamas sabilu. Suratu Shure ne sai ka kawo ta. Allah ka gafarta mana. Allah ramma ya ce danta da ni, wallahi ni mata ki zuwa ne. Wa man yazlamu mimman mana masajidallahi ay yuzkara fi ismihi.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ulaika
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Allah ya ce wa man azlamu, waye mafi zalunci, mimman mana masajidallahi ay yuzkara fi ismihi, fiye da wanda zai hana ɗakin Allah ambaci Allah a cikinsa, bayan nan wasa'a fi kharabiha, yayi aiki iya aiki. Saka aya ba sai an kira suna ba, kirikiri muna ji muna gani ba, ana sallah a ko'ina, mu aka hana mu. Yau kuma gashi cikin yardar Allah ana so ayi wa wato ɗakin Allah hidima. Eh, ana so ayi wa ɗakin Allah hidima.
Aka nema wala ba za a samu ba. Lahum fi dunya khizyun. Yasa da na ga an koma riƙe carbi, na ce to da yake inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, kaga Allah ya daga kafa. Amma wallahi tallahi matuƙar ba an fito gidan rediyo an roƙe mu gafara ba, wallahi duk abin da mutum ya nema wallahi ba zai samu ba. Ko menene mutum ya nema wallahi ba zai samu ba. Ka'ida ce ta Alqur'ani kuma ka'idar Allah ne. Wa man zalamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkaru fi hasbuhu wa sa'a fi kharabiha. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fi dunya khizyun. Annan duniya sai an wulaƙanta, duk abin da aka nema ba za a samu ba. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira akwai azaba mai radadi.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Na'am.
أولئك لهم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ce inna masabilu alal ladzina yazlimuna an-nasa bighairi al-haqq wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq ulaika lahum azabun alimun fid dunya, bab fi dunya, ulaika lahum azabun alim. Allah ya ce inna masabilu, abin sani kawai ita hanya, alallazina yadhlimuna an-nasa, ga waɗanda suke zaluntar mutane, suke zaluntar mutane, wa yabghuna fil ardi al-fasad wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, suke zalunci a ban ƙasa babu gaskiya babu dalili, sarrai. Ula'ika lahum azabun alim. Allah ya ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Duk ofis ɗin da aka ɗan ijiye ka sai ka gwaguye ofis ɗin tas, saboda kai zalimu ne, baƙin azzalimi ne kai. Wani aka ba shi dukiyar marayu tuni sai dai wani labarin, wani a ba shi amana. Yanzu yanzu nan kafin mu taho nan wurin muke hira da wani bawan Allah, ga alaramma nan tare da shi muka je wurin mutum, ya ce wallahi malam saboda kishin musulunci da musulmai, ya ce wallahi kamfanin nan duk musulmai na saka. Ya ce wallahi tallahi sai da suka takaita ni, dole yana ji yana gani ya ebo arna, yana so yana son yan uwan nashi, wallahi dole haka ya haƙura. Kuma mun ga arnan, ya ce shi abin da ke ƙona mai rai, suna cutarsa kuma ba su iya girmama shi, suna cutarsa kuma suna da iko a kan shi. Abin baƙin ciki da ban haushi, sata hadda wanda ba a kiran suna, wallahi tallahi. Limamin kamfanin shi ma ashe dan hannu ne, wallahi dan hannu ne. Allah rama tsakaninka da Allah an gaya mana magana ko ba faɗi? Ya ce wallahi tallahi. Wanda wace irin ƙasa muke ciki ma? Allah kai mana rahama. Abin ya zama musiba. Shi yasa ku kula abin kamar a nono ake sha. Wai hoto za a yi fa, hoto na hutun makaranta. Hedimasta ya kira mai hoto ya ce duk ɗaliban makarantar nan za a yi musu hoto. Aka daidaita a kan naira 50-50 saboda hoton na da yawa. Ya kira kowane fomasta na aji ya ce kuɗin hoto naira 100-100, in ji shi headmaster. Ya ci nawa? Ya ci bala'i so 50. Kai fomasta da ka zo gaya ma yara ka ce kuɗin hoto 150, shi ma fomasta ya ci nawa? 50. Yara da suka je gida suka ce hoto 200 naira, 200 naira, su ma sun ci nawa? Uwar yara da ta tashi bayani za ta gaya wa ubansu, Ta ce an kusa tashin alkiyama. Hoto 250, ita ma ta ci nawa? Ta ci 50. Haka ba abin yake. Wallahi sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kiyaye. Allah ka tsare imanin, Allah ka kare mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari daga cikin zaluncin da mutane suke akwai cin dukiyar marayu. Innal ladzina yakuluna amwalal yatama.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda yakuluna amwalal yatama zulman, suke cin dukiyar marayu da zalunci, innama yakuluna fi butunihim nara. Allah ya ce ba abin da suke ci ma cikin su sai wuta, wasa ya salauna sa'ira, da sannu kuma za su kona a wutar sa'ir. Zalunci na gaba shine riba da mutane suke ta ci, suke ta ci, suke ta ci. Fa bi zulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Bayan nan
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zalunci irin na Yahudu, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu dadadan abubuwan da ku muka halasta mu. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lakum wa bisaddihim an sabilillahi, da kange mutane da suke gabarin hanyar Allah kasiran da yawa, wa akhdhihim riba, da karɓar riba da suke, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce riban nan ta kasu kashi 73, a wata ruwayar 74. Aisaruha, wacce tafi kowace sauƙi, ita ce wacce take daidai da wanda ya zina da uwarsa su 70. Mafi kankanta a cikin riba ita ce wacce zunubin take daidai da wanda ya zina da mahaifiyarsa su 70. Amma yau duba, har WTC nake da shi, World Trade Center, cibiyar cin riba ta duniya. Wato mutane sun ɗauki zalunci ba a bakin komai ba. To amma za a yi dana sani ranar da dana sanin ba za ta yi amfani ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gida shugaba jagaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allaha la yumli liz-zalim, Allah yana yin sanduwa ga azzalimi, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har sanda Allah zai kama shi bai ya kubucewa. Summa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa kadhalika akhadhu rabbuka idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Inna akhadahu
إن أخذه أليم شديد.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wa kadhalika, kamar haka ne, akhadhu rabbika, kamun Ubangijinka, idza akhadha alqura, idan Allah zai kama wata alƙarya, wa hiya zalima, tana azzalima, inna akhadahu alimun shadid. Kamun Allah mai radadi ne, kamun Allah mai tsanani ne. Ba ku ganin ƙasashen da Allah ya aika wa bala'i? Ba ku ga inda Allah ya tura musu iskar Katarina ba? Raƙumi za ka ga iska ta ɗaga shi sama. Kai ka san raƙumi kuwa? To cinya sa ma ta zama maganin mai haɗama, ballantana raƙumi. Iska za ta ɗauki raƙumi ta sama da shi. Baka ga garin da Allah ya tura wa tsunami ba? Ambaliyar ruwa, cikin minti ɗaya ruwa na gudun mil miliyan 90. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma man kanat indahu mazlimatun li akhihi, Duk wanda ya san akwai abin da ya zalunci dan uwansa, min irdin, na mutunci, aw shay'in, ko wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatahallaluhu al yawma min qabli an la yakuna dinaran wala dirhaman. Isauri ka je ka halasta masa wannan abin tun kafin yinin da Allah zai maida cin mutuncin da kai masa dinare ko dirhami. In kana lahu amalun salih, annabi ce idan kana da wani aiki na ƙwarai, ukhidha minhu biqadr mazlamatihi, za a karɓa daga cikin ladanka gwargwadon abin da ka zalunce shi. Fa in lam yakul lahu hasanatun, idan baka da lada, ukhidha min sayyi'atihi, sai a ebo zunubansa, fa hummila alaihi, kai kuma sai a dora akan ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadaruna manil muflis? Shin ko kun san fallasashe? Kun san matsiyacin lahira? Kalu, sai sabai suka ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, al-muflisu fina, fallasashe daga cikin mu, man la dirhama lahu wala mata, wanda bai da kuɗi bai jin daɗi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal muflisa min ummati, fallasashe matsiyaci daga cikin al'ummata, may yati yawmal qiyama bi salatin, wanda zai zo ran tashin alkiyama yayi sallah akan lokaci, yayi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye ta, ya koye ta, ya san yanda ake yin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zakatin, ya zo da lada na zakka da ya fitar na dukiyarsa, wa siyamin, ya zo da azumi, ladan azumin da ya aiwatar, wa hajji, ya zo kuma da lada na aikin haji. Fa yati wa qad shatama haza, sai dai ya zo kiyamar ya zazzagi wani, ya ci mutuncin wani, ya wulaƙanta wani, wa akhadha mala hadha, ya karɓi dukiyar wani, wa bas an irdi hadha, ya zubar da mutuncin wane, wa daraba hadha, ya daki wane, wa safaka damu hadha, ya zubar da jinin wane. Fa ya khudha li hadha min hasanati, haka za a dinga iban ladansa ana biyan mutane, wa hadha min hasanati, ana iban ladansa ana biyan mutane. Fa in funiyat hasanati, idan ladansa ya kare, qubil a qabla ay yuqda ma alaihi min khatayahum, gabanin Allah yayi hukunci abin da ke tsakanin shi da mutane wanda ya cuce su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ebo zunubansu ana loda masa, fatriya alaihi summa turiya alaihi summa turiya fin nari, ana lodawa ana loda masa, can karke dai za a kwashe shi a wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku yan al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan da zaluntar bayin Allah. La tazlimanna idza ma kunta muqtadira, فالظلم يرجع عقباه إلى الندم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Kar ka sake kai zalunci idan ka samu wata dama. Mun ga ciyamomi na ƙananan hukumomi da suka cuccuce mu duk ba su gama lafiya ba. Kaga mutum ɗaya Allah ya ɗora mai cuta bakwai aram, yana da hawan jini, yana da ulcer, yana da diabetes, yana da blood cancer, ga wani HIV da bai bayyana ba, ga sanyi ya takura shi, ga kuɗin sun kare, ga jama'a sun watse. Na ba ku labarin wani ciyama da ya buga ya buga ya ga za ta kare mai, kawai siyo injin nika. Wallahi billahi na san kansila da yake aski, honorable, ka miƙa 100 ko 150 sai kankare ma Musa nika. Allah ka gafarta mana. Gwamnoni nawa ne yanzu? Sai dai gidan, amma yadda za a sarrafa gidan ba bayani, duk ta kare musu. Dan uwa, kada ka sake haramta burge ka, kada ka sake haramta baka sha'awa. Duk yanda aka tara ta sai ta rushe, sai ta kare. Ballantana kuɗin Allah ya isa. Mu 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya, ai ba sai mun muku addu'a ba. Irin azabar da kuke gana mana, wallahi Allah ba zai barku ba, Allah ba zai barku ba. Ma'aikatan gwamnati su yi aiki ƙarshen wata ƙiri-ƙiri, ba za a biya ba sai 10 ga watan gobe.
An juya kuɗin, kun juya masifa, kun juya bala'i. Wasu sai a haɗa wata 5 fa, wata 5 ba a biya su ba. Ka garin da aka biya mutum sun samu na wata 2, ka gan shi yadda ka san an gafarta masa. A ƙasar nan fa akwai wanda yake an san albashi sama da na mutum 1000. Sunaye ne kawai ya yi list. Akwai su a local government, akwai su a state government, akwai su a federal government. Kun ci masifa, kun ci bala'i. Fa zulmu yarju uqbahu ila an-nadam. Zalunci yana mayar da makomar mai yinsa zuwa ga nadama. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, wal mazlumu muntabihun. Ka kwanta kana bacci, wanda ka zalunce shi yana farke, ya da'u alayka wa ainul lahi lam tanam, yana ta roƙon Allah akan ka domin idaniyar Allah ba sa bacci. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allah ya ce Allahu shi Allah la ilaha illahu, wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, alhayyu raye, alqayyum tsayayye, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Janjadi bai ɗaukar Allah ballanta na bacci. Duk abin da kuke yi Allah na sane. Yunadi munadin min wara'il sirat, wani mai kira zai yi kira a bayan siradi, ya ma'asharal jababira at-tughat wa ya ma'asharal mutrafina al-ashqiya. Allah madaukakin sarki a filin alkiyama zai sa mala'ika ya kira, ya ku azzalimai, ya ku masu taurin kai, ya ku ‘yan wuta marasa mutunci. Yau Allah madaukakin sarki zai kawo ƙarshen zaluncin, domin ita ranar alkiyama babu zalunci a wannan yini. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. لا ظلم اليوم. إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau ne fa muke saka ma kowace rai da abin da ta aikata. La zulma al-yau, yau babu zalunci. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi. Amma wallahi inna zulma shu'umun wa ma zala al-musii'u huwa adh-dhalumu. Sata'lamu ya zalumu al-qawmu idza iltaqaina gadan inda al-maliku min al-ma'um. Malan ya ce amma wallahi inna zulmu shu'umun, ku saurara, ina rantsuwa da Allah, zalunci da kuke gani shu'umi. Wa ma zala al-musii'u huwa adh-dhalum. Sa'annan kuma wanda yake kuskure bai gushe ba shine mai zalunci. Sata'lamu ya zalumu, zaka sani ya kai azzalimi, ya kai mai zaluntar mutane. Izal taqaina, idan kuka haɗu da Allah gadan ranar alkiyama, inda almaliku min almau, a wurin alƙalin alƙalai Allah mamallakin kowa da komai, ranan zaka gane hadarin zalunci. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karbo daga dan Mas'ud, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce yukhadhu bi yadi al-abdi yawm al-qiyama, za a kama hannun bawa ranar tashin alkiyama. Fa yunadi bihi ala ru'usil khalaiq, za a kiraye shi, za a kira da shi akan dukkan talikai filin alkiyama. An hada filin mahashar na da da na yanzu, maza da mata, yara da manya, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wallahi da za a taru a gaban Allah ranar alkiyama. A ranar ne za a kirawo wanda ya zalunci. Haza fulanun Ibnu fulan, wannan shine wane dan wani. Man kana alai haqqun falyati ila haqqi, duk wanda ya san yana da wani haƙƙi a kan wannan ya zo wurin haƙƙinsa. Kira za a yi a filin alkiyama. Wasu na ganin sun ci banza, wallahi ba ku ci ba, ba ku ci ba. Daidai wannan gaba ina kira ga gwamnatin Najeriya Da duk wani mai faɗa a ji, da duk wani wanda yake faɗa a ji, cikin gwamnatin yake ko wajenta, in dai zai faɗa za a ji shi. To ku gaya wannan gwamnatin gaskiya, mutane na cikin wani hali. Wallahi mutane na cikin wani hali. Kuma ni wai wannan dukiyar da Allah ya bamu ta ƙasa, shin wai akwai waɗanda aka ware ne aka ce su ne za su ji daɗi mu mu sha wuya? Tambaya nake yi. Ba daidai ba ne ba. Kuma iya wahalan nan yankin nan namu ne na arewa, mu ne muke cikin ukuba, mu ne ba a damu da mu ba, mu ne ba a damu da mu ba. To kuma akwai yarbanci sati mai zuwa in Allah ya yarda, akwai yarbanci da barbaranci ma zan hada biyu. Eh, ƙwarai da gaske. In shugaban kasa bai nan, ai mataimaki na nan ko? To shikenan. Ai akwai yarbanci, akwai barbaranci, ƙwarai da gaske. Tunda Allah ya sa dai kabilu muka zaba wannan kara, to za mu yarar, ba za mu yi kabilanci ba mu, tunda annabi ya ce man laysa minna man da'a ila asabiyya, bai tare da mu duk wanda ya kira zuwa ga kabilanci. Tunda Allah ya sa kabilu muka zaba, to za mu yare, mu yare za mu, Allah kai mu. Amma babu shakka mutane na cikin wani hali. Kaga sa'an kamala duk burbura ta lulluɓe shi saboda yanayi, ana jin jiki ba. Amma duk da haka akwai masu hutawa ko arama. Allah ka gafarta mana. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Gwamnonin jihohi, tsakani ga Allah mutane na cikin wani yanayi. A ji tsoron Allah. Ciyamomi na ƙananan hukumomi, attajiranmu, ‘yan kasuwa, a tausaya wa al'umma. Dukiya dai ta gwamnati ce, ina da kaso, kana da kaso, muna da kaso, kuna da kaso, kowa na da rabo. Shi ya sa ma Allah madaukakin sarki ce wa atuhum min malillahi allazi
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم.
Allah ya ce wa atuhum, ku basu, min malillahi, daga dukiyar Allah. Dukiyar gwamnati ta waye? Taka ce? Ta waye? To Allah ya ce a bamu, a bamu kawai. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Kai ma mai kuɗin, kuɗin ba naka ba ne, na Allah ne. Nawa ne Allah ya ba su yau ba su da kokobo? ‘Yan kasuwa, dukiyar da Allah ya baku ba taku bace, ta Allah ce. Mutane na cikin wani yanayi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Shugabanni, a tausaya wa al'umma. Mutane na cikin wani hali. A waiwaya. Ƙarerakin sun yi yawa. Yau a ce an anso kuɗin Abacha, gobe an ce an anso kuɗin Abiola, jiban an so kuɗin wane ne wane, ka rasa ina ake da kuɗin, ina aka yi da kuɗin. To yanzu dai a ce wai mutum ɗaya ya buɗe banki 595. Ashe duk masu kuɗi Allah ya yi mu malam da ƙarfi da yaji aka tsiyatar da mu. Aikin hajji fa gashi kuka ake ta ijiyewa, za ka yi sai ka ije miliyan 4.5, miliyan 4.5 a gwamnatin MMT, Muslim Muslim ticket. Jama'a, akwai yarbanci ba? Wallahi tallahi akwai yarbanci. Ni ka san abin da ke mun daɗi, da ni aka yi campaign. Wallahi da ni aka yi, ba wanda ya isa ya ce ban yi shi ba.
Kuma ba wanda ya isa ya hana ni magana yanzu, wallahi wallahi ba wanda ya isa ya hana ni magana, domin wannan shine adalci, shine adalci. Daidai lokacin da wata ƙasar ita ke ɗaukar nauyin alhazanta zuwansu da dawowa, a mu da kuɗinmu ma wasu ake ba za ku ba. Zuwa yanzu fa ban yi tunanin kaso 50 a Najeriya sun biya kuɗin aikin hajji ba zuwa yanzu. Kuma sauran musulman ni na rasa me ya same su, ciwon haƙori ne ko hangun suke fama da shi suka shiru da bakinsu, Allahu a'lam. Gwamnati a ji tsoron Allah, kuma ba za mu daina wannan maganar ba fa sai ran da aka canza, sai ran da aka canza. Amma babu shakka al'umman Najeriya ana zalunta mu. Duk da dai 'yan nan masallacin su ba a cika zalunta su ba, kaji sun yi shiru. Zaluncin yayi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi na Abu Dharr lil-Ghifari radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam فيما يروي عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. Allah ya ce ya haramta zalunci a karan kansa, waj'altuhu bainakum muharrama. Allah ya haramta zalunci a tsakanin junanku, fala tadhalamu, kar ku yi zalunci, kar ku yi, bi ma'ana kar ku riƙa yin zalunci. To mu ma ka dawo kan mu talaka, ba wanda zai sha sai daidai. Mai kayan miya ya sa ma rubabbe a ƙasa, ya sa mai kyau a sama. Mai kayan gwari ya ɗauki ƙananu ya sa a ƙasa, ya sa ɓula-ɓula a sama. Yau duk abin da ka san ana sayarwa a ƙasa na sai dai ba ga daman cutar ka ba, wallahi sai an zalunce ka. Man shanu a niƙa ayaba, ayaba fa. Oh, kawai ka ga bafulatana daga daji, garinsu ba wuta ba ruwa ba kwalta ba police station, ta sai buluban ta matse a roba ta sa man shanu a sama, buluban. Makaga wannan ai ba shugaban kasa yayi ba, ba gwamna ba, ba ciyaman na karamar hukuma ba. Teloli zalunci. Ni da Alaramma a ce dogon riga kowa yadi biyar biyar. Ai kai ka san ko a murya ma kai ka san akwai zalunci. A murya yanda Allah ya murya ta da muryar Alaramma a ce kowa yadi biyar, wallahi tallahi an zalunce ni. Ni dai an zalunce ni, ko da shi Alaramma ba a zalunce shi ba. To ballantana kai ka san cewa an zalunci Alaramma, ya kai da ragowar yadinsa, ya kai da ragowar yadinsa. Kafintoci ha'inci, kanikawa ha'inci, sai wanda Allah ya tsare fa. Yanzu yanzu nan zai cire abu a jikin motar ka koma shi ce 5,700, kuma sai an je fanteka. Kai ne fanteka yi to ya fanta ma da kuɗinka, ba dole ce maka sai an je fanteka ba. Shi yasa ku an samu kuɗin ƙarshen ta kaga a asibiti suke karewa. Ka kula da kyau, duk masu zalunci, duk masu zalunci, in Allah ya tausaya musu ba a sace mutum ba, to za ka ga ya fita an kai kuɗin asibiti. Kuma ka je kabari kai wa Allah ƙarin bayani. Ka tafi kabari ka yi wa Allah subhanahu wata'ala ƙarin bayani. Ku ji tsoron Allah ku daina. Ku ji tsoron Allah ku daina. Maza su zalunci matansu. Duba halin da muke ciki a yanzu. Wani a waje dumurmur mal ƙosin shi, amma kana shiga cikin gida an ka ga matarsa za ka ɗauka mahaifiyar shi ce. Yunwa duk ta bushe. Ba abin dariya ba ne halin da muke ciki kenan. Ka ga mutumin da bai iya riƙe mata ɗaya ya tara mata huɗu, ya tara mata huɗu. Akwai wanda gadi yake yi fa, gadi, amma matan shi huɗu. Ɗaya na ɗan bushiya, ɗaya na unguwar rimi, ɗaya na kawo. Ku ƙara mota unguwar.
A'a, ta yi nisa. Kabala ko Babban Saura. Bai san cin 'ya'yan shi ba, bai san shan su ba, bai san tufafinsu ba, bai san karatunsu ba. Su zame mai bala'i, su zame ma society bala'i, su zame ma addini bala'i, su zame ma ƙasa masifa. Mu ji tsoron Allah. ‘Yan uwa na zaluntar ‘yan uwansu. Kaga wani ɗan uwan shi yana da buƙata, yana da buƙata, amma saboda neman suna, akwai wanda aka ce ya kai zakka Abuja miliyan 100. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a ƴan uwansa akwai waɗanda idan ya raba musu 50,000 50,000 sun fita daga cikin musibar da suke ciki. Amma ya rungumi naira miliyan 100 wai ya kai zakka saboda ambace shi a gidan rediyo. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Annabi sai da ya rantsuwa da Allah, ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Annabi sai da ya rantse sau uku. Sabai suka ce kowa ya taɓe, ya yi hasara, waye wannan? Annabi ya ce man la ya mana jarahu bawa'iqa, duk wanda makwabcinsa bai amince wa cutarwar da yake masa ba, annabi ya ce wallahi bai da imani. Ka ɗau zakkan miliyan 100 ka kai wani gari, ga 'yan uwanka na cikin talauci, makwabtanka na cikin talauci, marayunku na cikin talauci, addininku yana cikin talauci. Wannan zalunci. Ko kaga mutum ɗaya a cikin gidansa an dafa abinci kala 10, makwabcin shi ya kwana da yunwa. A dafa wannan, a dafa wannan, a dafa wannan. To ƴan uwa gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu nisanci wannan mugunyar ɗabi'a. Sana'a kake yi, kake haɗawa da cutar jama'a, ka tuba. Maza ka je ka roƙi mutane gafara. Aikin gwamnati kake yi, kake zaluntar bayan Allah, ka tuba, ka roƙi Allah gafara. Ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin nan da ransa bai mutu ba. Wata rana wani bawan Allah ya zo ɗaya daga cikin masallatan nan namu na jihar Kaduna, ya kawo su kuɗi. Ya ce wasu malam, wannan kuɗin na kawo su, an taɓa ba da wani kuɗi na addini na ta kansu. Yau na ji wa'azi akan haɗarin zalunci, shine nike ƙiyasin darajar kuɗin a wancan lokacin da yanzu kaza ne ga su. Ai fa tashabbahu illam takunu mislahu, ku kamanta ko ba za ku zama kamar su ba. Kana da ƴan uwa mawadata, wa ba za su taimake ka ba sai ka rasu a dinga zuwa da buhun shinkafa. Duk wanda ya kawo shinkafa bayan mutuwa ta bai ban da raina ba, Allah ya isa ban yafe mishi ba, ban yafe ba. A zo da buhun shinkafa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ji kan wani, Allah ji kan wani. Ƙarya ne. Kuma yana da rai an ƙi a taimake shi. Jama'a, yana faruwa ko bai faruwa? Wannan zalunci ne. Zalunci ne. Allah ka tausaya mana, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Wallahi da a ce mutane na amfani da abin da ake musu wa'azi da shi, da ya zama mafi alkhairi a gare su. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.